Duba mu zo mu gyara, mu riƙa sadar da zumunci. Wannan zumuncin, musamman a wannan zamani, kamar yadda na faɗi ɗazu, abu ce da ta zanto mai sauƙi, mai sauƙi ƙwarai da gaske. Ko da baka da halin a ganka, ai za a ji muryanka, kuma za a ji halin da kake ciki. Shi ma zumunci ne. Sannan kuma yana da kyau, akwai wani abu da da iyaye suke, yanzu duk an ja baya da yin shi, shine auren zumunci. Yana da ƙarfi wajen sada zumunci. Yanzu kawai ɗauko yaro ka bashi ɗan ƙaninka, sai ka bashi ƴarka, dole zumuncin ya ci gaba kenan. Sannan kuma ka ga ba za ta saku ba.
Insha Allah.
Tun da ƙanwar shi ce.
Insha Allah.
Wanda in wani ne ya aure ta ma ya sako ta, shi zai je ya bukari yanzu, to shi ya aure ta. To wannan tsakani da Allah yana ɗaya daga cikin abin da yasa iyayenmu na can baya za ka ga zumuncin su yi ƙarfi, akwai haɗa auren zumunci. Ko in ka duba tun daga zamanin sahabbai, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna auren zumunci. Kaga Sayyidina Ali da Nana Fatima, to ai auren zumunci. To kaga wannan yana ƙarfafa zumunci, kuma alaƙa ta ƙara ɗinkewa. Akwai abin da ko mutum ya ce zai ma, sai ga to ai ya fi aure ƴata fa. To kawai sai ka ci moriyan auren ƴar shi da kai, sai ya ƙyale ka. Da haka yana da kyau ƴan uwa mu riƙa haɗa zumunci na aure, wannan zai ƙarfafa zumuncin mu a daɗe kuma ba a samu matsala ba. Wannan shine a taƙaice, insha Allah.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmi, mun dai ji yadda Sheikh ya mana bayani ko kuma ya ambata mana waɗansu ababe da shari'ar musulunci suka kawo dangane da al'amarin da ya shafi wato ita zumuncin a ɓangaren wato wanda yake.